أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Yau muna 28 ga watan 8 ko 2024, daidai da 23 ko da biyu, 24 ko ga watan 2, 1446. A cikin karatunmu na Izziya yau za mu tashi wala ya juzu ko? Wala ya juzu, bai dace ba, bai halatta ba, an yu'azzana li salatin min salawati, bai halatta ba a kira sallah daga cikin sallolin nan guda biyar, a kira sallah shine minas salawatil kamsa, daga sallolin nan guda biyar, hatta jumu'a, har juma'a ma, qabla waqtiha, kafin lokacinta. Bai halatta ba a kira sallah kafin lokacinta. Kun gane ko? Sallan azahar kafin rana ta yi zawali an kira ta ba za ta zo ba ko? Sallar la'asar kafin lokacin ta yi an kira ta ba ta zo ba. Sai sallar magariba kafin rana ta faɗi za ta zo? Ba ta zo ba ko? To wacce ce ake kiranta kafin lokacinta? Qabla waqtiha, kafin lokacinta, illa salata subhi, banda sallar asuba. Kun fahimta ko? Banda sallar asuba ita ce za a iya yin kiran sallah a daddare da daddare kafin alfijir ke. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal bilala yu'azzinu bilailin, Bilal yana kiran sallah ne cikin dare. Fakulu washrabu, za ku iya cin abinci ku sha ruwa ko da kuna da niyyar azumi in kun ji kiran sallar Bilal, domin cikin dare yake sallah ba zai hana ku sahur ba. Amma in kun ji Ibn Ummi Maktum ya kira sallah, to wannan alfijir ya aka gano mar, da aka gaya mar alfijir ya ke to ya tashi kiran sallah. Kun fahimta ko? Fa innahu, cewa yustahabbu an yu'azzina laha, ita an so a kira sallan asuba fi sudusil akhiri min al-layl, ɗaya bisa shidan dare, ɗaya bisa shida na ƙarshe na dare, ɗaya bisa shida na dare. Yanzu yau magarba take yi 7 saura ko? To kaga misali a ce awoyin daga awa nawa za mu fara ƙirga? 8? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Awa goma sha nawa? 17. 17 a raba ta gida shida. Nawa kenan? Awa 17 a raba ta gida shida. Yau rana ba masu lissafi ne? Eh?
Ba su kai uku, ba su kai awa uku uku ba ko? Awa ɗaya ce da 18 ne ko? Da dai awa uku uku. Amma tun da 17 ne, kaga sai dai awa 2 da rabi da kwata ko? To kaga kenan yau ya kamata a kira sallar asuba? Ƙarfe 4? Eh? Ko? Eh, 3 ne, 3 ne da wani abu ko? Eh. To ƙarfe 3 da wani abu ko 4 za a kira sallar asuba. Kaga shi kuma alfijir yana ketowa 5 da minti 1. 5 da minti 1 alfijir yake ketowa. Kaga sauran awa 1 kenan a kira lokaci sallah alfijir ya keto ko? Qabla tulu'il fajr, kafin alfijir ya keto. Thumma yu'azzinu laha thaniya inda dukulil waqti. Sai a yi mata kiran sallah na biyu a lokacin da lokaci ya shigo. To yanzu misali, menene matsayin kiran sallah? Shine kafin dare, kafin alfijir ya keto, a faɗakar da mai sallah cewa lokaci ya gabato ko? To idan ladan ya makara, bai tashi ba sai ƙarfe 5 da minti 5 alfijir ya keto. In ya zo, wacce zai yi daga ciki? Ina sarkin ladanai zai ba mu amsa. Eh? Ah, ai gahi. Ko layar ɓata yi? Da anan na gai. Wai ya za a yi? Idan yanzu ka makara, baka kira sallah cikin dare kafin alfijir ya keto ba. Sai da rana, sai da alfijir ya keto, mutane a gari duk sun yi kiran sallah na biyu, sai kai kuma ka tashi baka yi na farko ba. To wane za ka yi?
Na tashi?
Eh.
Na farkon zan yi na yi ɗora ɗaya.
Menene dalilinka?
Eh?
Me dalilinka?
Dalili na, saboda in da na dama na tashi na zo. Lokacin yanzu ya zo ko? Sai da wannan ɗayan. Daga idarwa ɗayan, zan yi ɗayan. Jama'a za su gane cewa kuna makara.
Eh?
Ta aka ce ya makara.
Ta aka ce ka makara. To ai shi wancan lokacinsa ya wuce.
Kawai ni dalilin sa saboda biyu yake.
Yawa, tun da biyu ake yi, kawai biyu ake, amma ai wancan lokacinsa ya wuce. Za a yi?
Ya ajiye.
Eh?
Ajiye za a yi.
To ya za a yi da yi?
Wai ji ne ai za a yi a gaggauce a tafi.
A gaggauce?
To, shi ne ajiye
Ai idan ka zo kiran sallanka da kake yi, ita ai an ce mata kiran sallah biyu da aka yi za a yi kafin lokacinsa.
Yawa.
Da haka kiran sallah biyu bayan zuwan lokaci, a yi kiran sallah biyu. Bayan asuba ta yi, lokaci ya yi, kuma a yi kiran sallah biyu. Shin ya halatta ko bai halatta?
Shi ne ba mu sani ba, malam.
A ai kai ka ce ya halatta.
Eh? A ba ya halatta ba, wanda ba ai ba halatta ce yayi ba.
Saboda ita ai asuba an ce, ba ta aka ce a lokacin ta, bayan zuwan lokacin ta a yi mata kiran sallah biyu ba. Ta aka ce a yi biyu kafin lokacin ta ya zo. Bayan zuwan lokacin ta kuma a yi ɗaya. To ba a yi wancan ɗin ba, sai bayan lokacin ta ya zo kuma aka makara. To ɗayan za a yi ko biyun za a yi?
To dama kamar a yanzu tunda mun saba. Ko?
Sabo ne karatun ko kuwa?
Ni ne nake cewa za mu jiro sa.
Ba mun yi karatun nan ba kwanakin baya muka ce sai mu bi tarihi mu gani. Shin an taɓa makara, Bilal ya taɓa makara a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama har rana ta fito? Shin biyun yayi ko ɗayan yayi? Eh? Ɗaya ko biyu? Ya ce, "Ka jira mana asuba," har asubar ta zo ta wuce ba su tahi ba. Bilal bai tahi ya yi kiran sallah cikin dare ba, bai tahi ya yi kiran sallah sai da lokaci ya wuce. Sai Annabi ya ce a tahi, aka kira sallah, aka yi sallah, ba a ce a maimaita mata biyu ba.
An gane ko? To yanzu za a maimaita ko kuwa? Amma maimaitawan ake yi ko? Maimaitawan ake yi. Shi ai ɗayan yana da lokaci. Ko ba haka ba ne ba? Shi ɗayan yana da lokaci. Yanzu idan aka ce masallacin nan ranar Juma'a, a wannan masallacin Juma'a ba wanda ya kira sallah, 12:30 ake kiran sallah. Ƙarfe 1 ake liman yake zuwa masallaci yake shiga. Ƙarfe 1 har liman ya zo ya zauna a kan mumbari ba a kira sallan farko ba.
Na'am.
To liman da ya zo ya zauna a kan mumbari ba a kira sallah ba, ladan ɗin wanne biyu zai ko ɗaya zai? Na? Ɗaya zai. Tunda wancan an makara an ƙyale shi. Zance ya wuce. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Ko biyun zai yi liman yana ganin sa? Ya ta yi. Saboda dama shi kansa kiran sallar ma ai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai liman ya hau kan mumbari ake yi sau ɗaya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama shekara 10 a Madina yana sallan Juma'a, kiran sallah ɗaya ake. Sannan bayan Abubakar ma ya zo ya kama shi ma kiran sallah ɗaya. Umar ma ya zo ya shekara 10 yana mulki shi ma kiran sallah ɗaya. Sai liman ya hau kan mumbari ake kiran sallah. Sai Usman ne da ya zo mutane suka yi yawa, ya ga yanayin da mutane kuma suke ciki suna neman su sakaci, sai a zo liman ma ya hau kan mumbarin kai baka kintsa ba. To yanzu ma ga yadda ake ce masa kiran sallar wankan, to a yanzu ma caje mutane ake yi. Ko ba haka ba ne ba? Rashin zumuɗi a harkar addini ta sa mutane ba sa son zuwa, kamar mu misali a karkara, ba sa son zuwa masallacin Juma'a da wuri.
Kowace sallah ma.
Eh, kowace sallah. Ba sa so su zo da wuri. A yanzu ma ko? A wajejen wasu ko? Shi ma ɗayan suke ko? Ka gani? To amma tun da aka ce mana wa sunnatul khulafa'ur rashidina, kaga ya mu bi su ko? Dan Usman ya kirkiro, ba za ka ce za ka gwada mutane ba za su bi ba ko? Kuma sahabbai suka yi hiru. In ka kirkiro abu, kai abu, sahabbai suka mai hiru, ya zama ijma. Za a iya cewa sahabbai sun yi ijma'i akan haka ko? To kaga yanzu in liman ya zo kan mumbari ba a kira sallah ba, ladan ya makara. Kaga ya zo kan mumbari kiran sallah ɗaya za a yi. Ko ba haka ba ne ba? Idan an makara a sallan asuba, kiran sallah guda ɗaya za a yi, tunda wancan lokacin sa ya riga ya wuce. An gane ko? Wa yustahabbu lil munfaridi, an so ga wanda yake sallah shi kadai, idza kana musafiran, idan matafi ne, an yu'azzina li hadisi Abi Sa'id, ya kiran sallah saboda zuwan hadisin Abi Sa'id, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na ga kai kana da son zama a karkara, to idan kana ƙauyenka, kana gonarka, lokacin sallah yayi ka kira sallah. Domin in ka kira sallah ko baka samu mamu ba wanda za ku sallah da yi, to duk abin da ya ji muryar ka ya maka shaida a ranar lahira. Ai mai kiran sallah ɗan gata ne, amma in ya bi doka. Ko ba haka ba ne ba? Eh. Domin in baka bi doka ba, to zaka zama ɗan, ba ɗan gata ba, ɗan gantali ko? To za mu ji dokokin yanzu. Tambihun. Malam ya yi wa ladanai kwaf ɗaya a nan. Malam, ku tsaya ku ji abin. Ku tsaya ku ji abin da malam ya ce.
Na'am.
Tambihun, ya ce yanzu za a yi gargaɗi. Faɗakarwa ce yanzu. Wal yahdharil mu'azzin, mai kiran sallah ya taka tsantsan. Min maddil ba, daga yi wa ba'un ɗin nan madda, wannan ba'un ɗin kare mata madda. Na ina? Na akbar. Mai sai Allahu akbar. Haka zai ce. Amma astaghfirullah ba zai ce akbar. To wanne ake faɗa yanzu? Bar ɗin ce ko bar?
Malam, baro ma suke cewa, baro.
Baro.
Kuma wani ma yanzu mazahaba mazahaba ce, saboda wani zai yi ta abubuwansa na rayuwa bai damu da addinin ba, sai ya zo ya sadu da ya sallama ya tsufa ya sadu da duniya, ya zo ya zama ladani kuma ya ce ba mai gyara masa. Ko ba ka ba ne ba? Ce ba wanda ya isa imar gyara, ai tun kakansa ake, tun kai yanzu nawa kake. To wani ya ce Allahu akabar, ko sai an ce akabar, wani kuma akabar, wani kuma akabaro. To malam ya ce wal yahzar, mutum ya taka tsantsan illa dani ne kai, ka tsaya ka nuna, ka tsaya ka zauna a gaban wani malami ka ce in yi ma kiran sallah. Wani idan ya iyo ma kiran sallah a zaune, sai na zaunar da ladani, sai na ce imin kiran sallah, sai iyo ta daidai. Amma in ya tahi zai rera kuma ya bata. Ko ba ka ba ne ba? Na ce to kai i ba hauyar, ko ba ka ba ne ba? Ko ba ka ba? Kai ba hauyar ma tafi. Saboda in ka zo ka ce za ka rera ɗin da yawa yanzu akwai yaron ma kwanan nan ne da na kira shi na gaya masa. Amma sai idan zai zo ya min, sai i min ya daidai, amma inda zai rera ya ɓata. Ce to ba sai kwara da na rera ba? Ko ba ka ba ne ba? To kun ji ladanai, a daina yi wa maddar akbar, a daina mata madda ta koma akbar.
Ba ta ne mata alif.
Eh, ba ɗin ɗin a mata madda.
Ana mata alif.
Eh, a sanya mata alif, kaga madda ɗabi'i kenan ko? Allahu akbar. Wani ma ya fi madda ɗabi'i ɗin ja'iz wajiba ce. Eh, akbar ko? Haka da muka zo a damuta ma muka zo muna yin iziyan nan, muka zo duk ladanan da suke masallacin suke kiran sallah, yadda na ce kowa yi. Da kowa ya yi ɗin a hakan zai yi, amma kuma ana tahi ana rerawa kuma ya ga abin an ɓata. Inda za a rera ɗin za a ɓata ko? Wa ashhadu, ko kun ji kuma abu na biyu? Wa ashhadu, ta za ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu. Amma yanzu kaga ai ashhadu Allah, ko ba ka ake faɗa ba? Kaga tambaya ma kake yi, istifhami. Eh, ashhadu al, to kaga ai abun kuma ka taɓa ya ce ma haka za ku kawo masa sabon addini. To na ka ce ashhadu, to me kace kenan? Kaga kai da kake neman kusanci da Ubangiji kuma bakar magana kake gaya masa, ko ba ka ba ne ba? Ka ce akbar, Allah yana jinka, kuma hi ba akbar din ba ne.
Na'am.
Akbar ne ko? Don haka ba za ka ce ashhadu ba, sai dai ashhadu. In rerawar za ta baka matsala, kawai ka yi bahauhiya ko? Wal jalalati, da kuma lafazin Allahu, Allahu akbar. Ba haka ba ne ba? Haka ake ko ba haka ba ne? Allahu ba Allahu ba. Eh, Allahu akbar. Duk abun an rikirkita shi. To yanzu mun gane gyaran? Eh? Ana ganewa? In mun gama fa za wani zai tayi mana. Kuma ka ga wani abu da muka wani karatu a damuta, sai da muka idar da karatu kuma aka rasa mai kiran sallah.
Ai malam kuwa tsorata zai yi.
Aka ce kai za ka yi ta kai. To kowa ya ce to kaga akan za a gwada. Wani ne ya ƙuru ya ce shi zai yi. To nan ma za a yawo ta kenan. Za mu ga wanda za ta faɗa a kansa.
Wanda zai kira kaga he gyara ko? Da yake dama nan ai ba matsala su. Ka san musamman ƙauyuka yanzu, musamman kai da ka je kai karatun ba nunawa kai ba, baka iya shi ba, kuma ka zo ka koya wa yaran ma ɓarna. Sannan kuma kiran sallar ma haka, duk abubuwan namu ba ma koya ne. Yanzu Fatiha ma inda za a tare ka sai ga abin ya zo ya rikita lissafi. To yanzu dai abu guda nawa ne kenan? Kaga a kar a guji akbar ko? Me za a ce? Akbar. Allahu akbar. Kuma wajen Allahu ba za a ce Allahu ba.
Na'am.
Sai Allahu akbar. Ko? Sai kuma ashhadu ko? Ba za a ce ashhadu ba.
Na'am.
Sai dai ashhadu. Wa min alwaqfi ala, to ga wani na hudun kuma.
Na'am.
Kuma shi ma yana samuwa. Kai mai idan nan kamar ɗan Najeriya ne.
Allah saka.
Wa min alwaqfi ala la ilaha. Kada ka tsaya a wajen mutum zai ce la ilaha illallah. Haka ake faɗa?
Haka ake faɗa.
Ana faɗar haka ko ba yi? To ba za ka ce la ilaha kuma ka tsaya ba. Ko baka yi hannun fahi ba ka tsaya. In ka ce la ashhadu an la ilaha illallah, bai kamata ba.
Na'am.
Sai dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ko ba za ka ce ilallah ba. To ai ilallah ga ta can.
Allah ya saka.
Ai sunan gari ne ko?
Gari ne ba dina.
To amma akasari ilalla ɗin ake cewa. Wani yanzu ko irin 'yan fim ɗin nan, irin wanda za ka ga irin salati za su yi mutum a fim ma sai in za su salati, sai ka ji mutum ya ce ko a irin a gidan rediyo ko a gidan talabijin, mutum da wannan kalmomin guda uku, sai ka ji mutum ya ce gashi da girmansa, gashi ana ganinsa, amma sai ka ji ya ce la ilaha illallah. Ko ba haka ba ne ba? Ko la haula wala quwwata. Ko la haula wala quwwata. Ko la ilaha illallah. Ko Muhammada Rasulullahi.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wa zai sure?
Babu.
Eh, za a sure. To duk wayannan kalmomi ga su ƙanana ne, ya kamata a ce mutane suna gyaggyara su.
Shaddar kalmar ake ɗaukewa.
Eh, illallah ba, a maimakon a ce illallah.
Na'am.
Kaga yanzu misali in ka ce la ilaha, to ka kore, ka kore, ka raba kalmar. Ka ce babu Allah. Wanda ya ce babu Allah ya kafin ne. Ko ba ka ba ne ba? Kuma da ka tahi da ka ce la ilaha, a maimakon ka ce, in ka ji dama, in dama dama ka ce illallahu ko? To ya ka ce kuma ilallah ko ilallah. To kaga ka kore baka tabbatar ba.
Na'am.
Ka kore babu Allah kuma baka tabbatar da akwai guda ɗaya ba. To kaga saboda babu na ba ma jin larabci ne yake duk ɓaram-ɓaramar da muke. Idan yanzu kuma kai yanzu Bahaushe ka iya ka ce masa, ka cewa wanda ba yaren Bahaushe ba, ka ce masa bagware ne bai iya Hausa ba. To kai ma addinin ka bagware yake ganin ka. Ko ba ka ba ne ba? Addinin Musulunci a bagware yake kallon ka. Wa min tarki idgami dali firra'i, kuma da barin yi wa dalin ɗin nan idgami a shigar da shi cikin ra'un. Kada ka bari, kada ka ce in ka zo Ba za ka ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ba za ka faɗa ba. Sai dai ka shigar da dalun ɗin cikin ra'un.
Na'am.
Ka ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kaga ka shigar da dalun tanwini ɗin nan cikin ra'un. An gane ko? To a nan ya muke cewa?
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Malam ya iya. Yau malam, yau muji?
Ya wala kuskure.
Eh?
Ya iya kuskure.
Yayi, a'a, wai ce ya iya yaran nasu. Malam, yau ta muji?
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ka ji ko? To kaga bai kamata ba. Sai a shigar da dalun tanwini din cikin ra'un nan. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. An gane ko? To ka ce ashhadu anna Muhammada Rasulullah ko? Wani ma Muhammada ko?
Rasulillah.
Rasulillahi.
Malam, akwai masu cewa Rasulillah.
Rasulillah. Ai wannan ma mai cewa Rasulillah. Kaga ya fi kuskure ma ko? Allah ya samu dace. Wa min fatahil lami min Rasulullah. Ba za ka yi wa lamun nan fata ka ce Rasulallah ba. Ashhadu anna Muhammadar Rasulallah. A'a. Sai dai Rasulullah. An gane ko? Kuma ga wani wanda shi kuma ka kira shi kuma ka ce kada. Ka kira shi ka ce ya taho kuma sai ka ce kada. Kada ya zo kenan ko? Ka ce wa min tarkin nutuqi bil ha ko?
Na'am.
Kuma kada mutum ya ƙi faɗar ha'un ɗin nan ta sala, sala. Sai a ce ai ƙaƙale ne, iya yi ne, tsiri ne. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne malam.
An ce kada ka kasa, in ka zo sala, ai ba za ka ce hayya ala salla. Ka ji ba? Salla. Kwando kenan ba ko? Ko ba ne salla? Ni ne kwando ba?
Taho zuwa kwando.
Wa za ka saboda ka sa sinun. Sinun kaga ka ce, sinun ka ce sallah. Sallah. To kaga ca aka ce ka ce sala, sala ka kumbura shi ko? Sadun ne abu ai ko? Min hayya ala, hayya ala sala. To ai mu ba a faɗe ta ɗin ma ko ba daidai ba ne dai an faɗa ko? Amma hayya ce hayya ala li.
Allahu Akbar.
Ko ba haka ake cewa ba?
Haka ne.
Hayya ala li sala. To kaga ina aka samu li a nan?
Malam ya faɗa a hankali ma faɗa.
Eh, ba za ka ji ba. Hayya ala li. Sai a hiru. Wani ya ce sala.
Allahu Akbar.
Haka za ka ji ana yi. Ta. Wa min tarki nutqi bil ha'i ko min hayya ala salah. Wa min tarki al ha min hayya ala al falah. Kuma kada mutum ya bar ha'un ɗin nan ta hayya ala al falah. Falah. Kaga za ka ce hayya ala al falah. Kaga za ka ambaci ha'un ɗin ko? Falah. To ka ce hayya ala al fala, fala. Kada kenan ko? In kada. To ka ce hayya ala ku zo, kuma ka ce kada. Ba za a ce fala ba, sai dai falah. Ko hayya ala li falah. Kuskure ne. Kaga kenan in ana so a ci moriyar sakamakon kiran sallah, ya kamata mutum Ya je ya koyi karatu ko? A ɗora mar kurakuran ko kuwa? Saboda ai yanzu za ka ga akasari in ba masallacinmu na sunna ba, zai wahala ka je ka tarar da masallacin da yaro ne yake kiran sallah. Ko ba haka ba ne ba? Eh? Sai ɗaiɗai ko? Inda dai za a samu cewa matahi ne, ɗan shekara 30 yake yin kiran sallah ko ɗan shekara 40 ma, wani za ka tadda ya yi shekara 60 ma.
Canfawa aka yi, wai duk wanda ya yi kiran sallah ba zai arziki ba.
Ai wannan ba Hausawa ba ne. Wanda to ai kuwa ka wato mutane. To wai yanzu misali za ka iya rabuwa da alheri saboda ba za ka yi arziki ba? Kana nufin yanzu Allah Maɗaukakin sarki da ya duniya nan ya karatu sai ya ce ya ɗaura arziki, rahin arziki, talauci ga duk mutumin da ya kira sallah. To alhamdulillah, idan har ku mutum zai kiran sallah ya zama talaka, to a cikin annabawan Allah ga yaman attajiri. Eh? A ga yaman attajiri in ka ɗauki Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana. Ga yaman attajiri in ban da Annabi Ayyub da Annabi Sulaimana, su waye attajirai? Annabi Dawuda ma makeri ne. Du talakawa ne. Kuma talakawa ne mabiyansu. An fahimta ko? Duk inda za ka je ka tarar da taron addini yanzu, sai ka je ka tarar da su waɗanda suke masu hiɗin ba su da yawa a ciki. Ko ba ka ba ne ba? Masu arzikin ba su da yawa a ciki. Ko ba ka ba? To kaga kenan wani mutum da ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, ina so na bi ka." Sai ya ce, "Tunda kana so ka zama kana tare da ni, to ka ɗinkawa, ka yi wa, ka ɗinkawa, ka yi wa talauci shimfiɗa." Yawwa, dan zai zo. Ya ce, ai talauci yana talauci yana bibiyar mabiyana. Talauci yana bibiyar mabiyana.
Na'am.
Kamar yadda ruwan sama in ya kwararo ya taho, ko ruwan ƙasa in ya kwararo ya taho, sai ya je inda zai. To shi ma talauci in ya gangaro, to mutanen annabi yake nema. Ko ba haka ba ne ba? Ko yanzu malami in ka ce karantarwa za ka yi, karantarwa za ka yi. Yanzu inda karantarwa nan da nake yi, idan da na ce sai na yi arziki, da yanzu misali, da yanzu ina bi ofisoshi ina cewa a taimaka mun, a taimaka mun, sai ga na yi kuɗi da mota ma zan zo nan gurin, amma ko mutunci na ban da shi. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Amma yanzu baka je ka ce da mutum ya baka ba, amma kuma ƙana'ar ka tana ganin kaman, sai a dinga ganin kaman kana da shi. Amma kana zubar da mutuncinka, to an ɗauka baka da kokobo. To haka malami in ya ce zai dole sai ya yi kuɗi, sai ya shiga mota, ya yi gida, ya yi kaza, to zai zubar da mutuncinsa kuma. Ba ladan ba, malamin ma. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Eh. To. Wa yakunu al-adhani. To yanzu mun gane kurakuran? Mun gane kurakuran? To yanzu waye zai mana kiran sallar mu? Janjam ta je ta. Ta.
To ku gyara man, ni ba zan gyara mar ba.
Dama, salamu alaikum.
Na'am.
Abin da ya sa dama mu muna karɓar gyaran a gun Malam Sani. Sai dai da yake shekaru sun ja an yi nauyi, muke samun kurakurai, amma gyaran muna karɓa, kuma zan yi mita akan kiran sallan da muke cewa muna maimaita wannan ɗayan.
A'a, sai mun yi gaba ɗaya.
To yanzu wannan Zan yi.
Sai mun gama za ka yi. To.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la
To, a'a, ni ba can ce ku gyara mar fa.
Ai na kira sallar. Sai a ce ku kaza ba, ku kaza ba.
Tsaya, tsaya tukunna.
To mu je, to in an
Za ka yi? Mai huɗu ko mai biyu? Mai kabbara huɗu ko mai kabbara biyu?
Na yi mai huɗu?
Oho.
Kowace na iya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Waye zai ci gyaran sa?
Malam, gyaran sa ɗaya ne.
Waye, na yi ci gyara, na, to.
Wajen da ya ce
Hayya ala salah, yake cewa, ta kuma hayya ala salah.
Ta biyu ya ce Ta farko ya ce fala, ta biyu kuma ya ce sala.
Gyara na biyu kuma Allahu akbar.
Sala, ka ji gyaran ka shine sala, a maimakon ka ce sadun za ka faɗa. Sala. Sai ka ce sala. Ha'un ɗin ta ɗan fito daga cikinka.
Ala salah.
Sala.
Salah.
Yawwa.
Salah.
To, sai ina kuma gyaran?
Sai da.
Akbar.
Aka, a ta ƙarshe, ta farko kana cewa Allahu akbar, a ta biyun kuma ka ce, sai ka ɗan yi masa, ka ce akbaru.
Ya ɗan rufe bakinsa ne.
Sake ka ji.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yawwa, yanzu ka gyara.
Eh?
Yanzu ya daidai. To. Sarkin ladanai ya ci zaɓe. Ko ba haka ba ne ba? Me ya ce? A gabana? Sai ana zubi ka za a bambance. Eh? Ya yi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari malami. Sai dai kuma an riƙe lasifika ne ba mu san ya za a yi ba. Amma dai ana fatan alheri. To, mu je gaba? Wa yakunu al-adhanu mutarassilan min ghairi maddin mufridin ko? Ya kasance shi kiran sallar za a yi shi ne kamar yadda kiran sallah yake, za a yi shi ne a jere kuma dalla dalla, daki daki, ba za a yi da sauri ba. Ba a sauri a cikin kiran sallah. A iƙama ne ake so a yi sauri.
Na'am.
Idan za ka yi kiran sallah, ka bi a hankali, kana ja, kana bi daki daki. To a wajen inda madda take ne, gurin da za ka ja ya yi daɗi, to baka sani ba gurin da ba a yin madda sai kai madda. Kuma gurin da ake madda kuma saboda kana so i kyau, sai kuma baka yi maddar ba. To shine ba a so. Da haka mutarassilan min gairi maddin, mutarassilan ko min gairi maddin ko mufridin, ya ce ba tare da ka yi masa madda ka wuce gona da iri ba, kana zarcewa a madda. Inda ba a so ka ja, ka ja, inda ake so ka ja kuma ka taƙaita. To ka yi tafriɗi ko? Da haka ba a so kenan mutum ya kamata ya san inda ake ja, ya san inda ba a ja. Ko rerawar za ka yi ma, ka san inda ake ja, ka san inda ba a ja. Kuma abin da yake faruwa shine, ko da zuwa aka yi aka koya ma kiran sallah ɗin, in dai ba kana maimaitawa a gurin lokaci lokaci kana cewa a ɗan duba ma gyaran ka. Kamar addu'ar abin nan ce ba, addu'ar irin wannan mutum ya, ka san mutum ba zai ce Ba zai je ya koyi yadda ake sallan gawa ba, amma ya san yadda za a yi in an ce ci ko addu'a zai ebo ta ko za a koya mar ya haddace. To in alamun cewa mutum koya mar aka yi, sai ga ya zo duk ya ɓaɓɓata, saboda ya daɗe bai yi nazari ba, ya ga duk ya ɓaɓɓata ko. Wala tamtiti mawqufan, ba tare da tsaye-tsaye ba, ka dinga tsayawa a inda bai kamata ka tsaya ba. Akwai malamin da a sallah yake irin wannan tamtitin, sai ka ji ya ce iyaka, kuma ya tsaya iyaka na abudu wa iyaka, kaga bai kamata. Ko ashhadu an la ilaha illallah, kaga ka tsaya inda bai kamata ka tsaya ba. Ko Allahu akbar, to kaga duk kana tsaye-tsayen da bai kamata ba ko? To kaga wannan feji ɗayan inda a ce ladanan ƙasar nan za su iya, za a karanta musu yi, to da mutum ya samu gyara a kiran sallar tasa ko? Gaira mu'rabin mutawaliyan bihaisu la yatakhallaluhu sukun, ya ce ba tare da wala tamtiti mawqufan gaira mu'rabin, masa ba banda tsaye-tsaye a gurin da ba a ce za a tsaya ba, a gurin da ba a tsayar ka ba ka tsaya. A'a, an fi so ka yi kiran sallah mutawaliyan a jere, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, bi haisu la yatakallaluhu sukut, wani shiru ba zai shigo cikin tsakanin kiran sallah ba. Akwai wani dattijo fa da ya gagara a wani masallaci, ya daɗe da rasuwa. Idan yana kiran sallah in ya gyara ma sai ya zage su, kuma ya tofar da yawu, ko ya tofar da ita, kuma ya ci gaba da kiran sallah nan. Ko ya tofar da a yariyar da ya, kuma ya ci gaba da kiran sallah, kuma baka yi saka hana shi ba. Akwai masallacin da an yi masallaci a garinmu, idan wani ya zo ya kira sallah wallahi sai ya sake. In yaro ya zo ya kira sallah wallahi ya sake.
Malam, mu ma nan unguwar ma haka yake har yanzu.
Kuma ya sake?
Kwanaki da ya zo makara ma ya yi da daddare.
Eh.
Da ya zo shi limamin ya fito bai gan shi ba. Sai ya kiran sallah, yana aka idar da sallah ya ce, "Assalamu alaikum jama'a, liman ya hana ni kiran sallah." Sai ya ce, "Wallahi ban gane ba." Ya ce, "In ci ubanka." Wallahi abin da ya ce mai kenan. Ga tsufa ga sai a hankali.
Kuma shi ba za a rama ba.
Kuma ba wanda ya isa ya mai kiran sallah. Har tsoro ake ji ba za a kiran
To kaji ba. Kuma kwaɓa ta yake.
Kuma yana wannan wazanar an yi an yi a hana shi, an rasa wanda ma zai hana shi. Sai ni ne wata ran na tunkare shi na ɗan yi mai magana a kai. Ya ce ya daina, wallahi ba a shekara ba yake dawo ya ci gaba. In dai zai yi
To kaga in dai liman ya kira sallah kuma aka zage shi, to kaga ai kuma ba, eh? An kulle ƙofa.
Kuma kaga limamin ɗauko shi aka yi ma daga wani wuri. Malam Idi Marufiya ne yake zuwa yake sallah saboda shi malam ya ɗan samu matsala yana yawan rafkanuwa.
Eh.
Sai ya haƙura aka nemo Malam Idi ya taimaka ya ringa zuwa yana sallah.
Kuma
Amma a hakan shi kaga dai gashi daga wata unguwar yake zuwa.
Au, shi Marobiyan aka zaga kenan.
Yi, Ali Baba kowa ne ba.
To kaga
Zaga, kaga ko ai ya jiga.
Ya kuma ya tsufa.
Yi.
Kuma kiran sallar bakinsa dama ya gama dauhehewa, ba zai iya, ba daidai yake yi. Amma ba wanda ya isa ya hana shi.
An mai gyaran gyaran baya gyaruwa. Haka dai.
Wala kalamun, ba tare da an shigo da zance cikin kiran sallah ɗin ba. Sawa'un kana salaman, shin sallama ne, aw raddan, ko mai da sallama ne, aw ghairiha, aw ghairihima, ko wani haka ɗin. Mu je mu? Mun samu gurin tsaya? Ta. Akwai mai tambaya ko babu? Na'am.
Kiran sallah ta asuba.
Ina jin ka.
Wadda in ka makara.
Eh.
Shi ne akwai wanda suke fara kira da asalatu, akwai kuma wanda a ƙarshe kuma za su yi asalatu.
Na'am.
In ka makara a salatu za ka fara yi ko kuma?
Idu ɗaya ne ai, amma shi ai abin da yake faruwa shine an ce shi Bilal ɗin yake yi ne yake a salatu ɗin. Shi kuma Ibn Ummu Maktum ya kira sallah ba a salatu. Ka gane ko? Da haka wasu suke ganin cewa a salatun da farko ake yin ta. Sannan kuma a zo a yi kiran sallah ba a salatu daga ƙarshe. Wasu kuma suna ganin a'a, duk ɗaya ne. Ka fahimta ko?
Mu ne akan idan an ce lokacin azumi in ka ji an kiran wannan asalati ta farko sai ka ce ka kama kara sai ka dakata da tafiya.
Ai in mutum ya saba, in mutum ya saba ai ba komai. In dai ka saba ana kiran sallah da an yi salatu za ka ce a wancan masallacin su da farko suke yi. Ko ba haka ba ne ba? Amma in an riga an saba ai kenan. To Allah ya samu dace.
Allah ya saka alkhairi.
To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك.
Saka.